A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ci gaban karatun mu na littafin Zuhurus Sunna fi Riyadul Akhlaq. Idan ba a manta ba, muna nan a babinmu da yake bayani game da ainihin kyautatawa iyalai da kuma zama na gari tsakani. So za mu tashi hadisi na ƙarshe, shine hadisi na biyar a wannan babin kenan, inda yake cewa al-hadisul khamis an Jabir radiyallahu anhu qal, daga Jabir Allah ya kara masa da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ittaqullaha fin nisa'i, wato ku ji tsoron Allah a tsakanin zamantakewa ku da ku da iyalanku mata kenan. Fa inna kunna akhadtumuhunna bi amanillah, so da ku sani kun rabo su da gidan iyayensu ne daga amana, wato kun ɗauko wata amana, kun ɗauko alƙawari a wajen Allah. So wannan kada ya sa ku cutar da su, tunda kun sa alƙawari kuka ɗauko, kuma amana ce kuka ɗauko daga wajen iyalan, daga wajen iyayensu. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. So abu na biyu shine sharhi game da wannan hadisin. Malai ce alhadithu yubayyinu anna az-zawaj mithaqun ghalidhun qa'imun 'ala al-amana. Wato wannan hadisi yana bayani game da cewa aure alƙawari ne mai ƙarfin gaske wanda yake tsayuwa ne akan amana. Wal mar'atu ukhidat bi ahdin min Allah, ita kuma mace an karɓo ta ne, an rabo ta da iyayenta ne amana da aka ɗauko alƙawari daga wajen Allah. Fala yajuzu zulmaha aw udhiyatiha, to bai halatta a cutar da ita ba ko ainihin wulaƙanta ta. Ba dan kuma saboda mai saboda ai dama lokacin da aka ce an baka ita, an faɗi iya adadin abubuwa, aka ce da kulawarta da tufatar da ita, ciyarwanta da sauransu da addininta, duk yana kanka. So ka anshi wannan alƙawarin, ka yarda da wannan abin da aka faɗa, ka anshi wannan amanar, amma kuma ka zo ka wulaƙanta ta, ka hana ta abinci, ka hana ta sutura, ka rinka cin zarafinta, kana treating ɗinta kamar wata baiwa. So wannan haramun ne, cin amana ne. Abu na gaba shine fa'idojin wannan hadisi. Mala ya ce azzawaju aqdun shar'iyyun yastawjibu mura'ati huquqit tarafaini. Wato shi aure kulli ne, ko mu ce alƙawari ne na shari'a wanda yake wajabta kulawa da haƙoƙin kowane ɓangare. Wato miji ya kula da haƙƙin matarsa, ita ma kuma mata ta kula da haƙƙin mijinta. Fa'ida ta biyu, mala ya ce zulmu zawjati yu'addu khiyanatun li ahdillahi. Wato zaluntar mata ana ƙidan shi daga cikin karya alƙawari ko kuma cin amanar da aka ɗauka a wajen Allah. Kamar yadda muka yi bayani, kayi alƙawarin cewa za kula da cinta da suturarta da tufatunta da sauransu, amma kuma duk ka sa kafa ka shure wannan alƙawarin, so kun ga wannan cin amana ne. Fa'ida ta uku shine taqwallahi asasul alaqa azawjiyya as-salima. Wato tsoron Allah shine ginshiki na ainihin zamantakewa na aure lami lafiya. Kuma wannan gaskiya ne, saboda tsoron Allah shine zai hana ka cutar da ita, shi ma tsoron Allah ta shi zai hana ta cutar da kai. Wannan tsoron Allah da ke tsakaninku shine zai sa kowanne ya kula da kowanne. So akwai abubuwa da ya kamata guda biyu da ya kamata ainihin ma'aurata su ainihin bashi muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na farko shine dai mutum ya san in zai aure ya sani ibada zai yi, namiji ya san ibada zai yi, mace ma ta san ibada za ta yi. So wannan zai rage musu wasu burace-burace da wasu tunane-tunane akan aure. Abu na biyu shine kowanne daga cikin mata da miji, kowanne ƙoƙari ya fahimci ya abokin zaman sa yake. Wato miji ya fahimci halayen matarsa, sai ya san da zai zauna da ita. Haka mata ma ta ƙoƙari ta fahimci halayen mijinta domin ta san da za ta zauna da shi. So wa'annan sanin halayen juna yana da matuƙar muhimmanci a tsakanin zamantakewar mata da miji. So rashin sanin halayyar juna din yakan iya kawo kowace irin matsala ce. Allah ya sa mu dace ya ƙara tsaye mana imanin mu. Abin da ka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah ya fi mana, ya gafarta mana gabaki ɗaya. Dan uwanku a musulunci Muhammad Idris Kumbash. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.